إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau yammaci ne na ranar Laraba, zai zamo ko dai 30 ga watan Rabi'ul Awwal ko ya zamo 1 ga watan Rabi'ul Sani, shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Oktoba shekara 2022. Ci gaba da karatu littafin Sharhin Arba'in Nawawi na babban malami Muhammad bin Salih Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Idan ‘yan uwa ba su manta ba, muna cikin sharhin hadisi na biyu, kuma muna cikin ƙadiyya na imani da Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin imani da Allah subhanahu wa ta'ala muna cikin abin da ya shafi imani da siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. To mun tsaya inda malaki cewa fal muhim anna baba sifati babun azim wa khataruhu jasim. Cewa abin da ke mai muhimmanci ka sani cewa babi na magana akan siffofin Allah subhanahu wataala babi ne mai girma, kuma hadarinsa mai girma ne, saboda a nan ne mutum zai iya bin daidai ko kuma ya kauce. Wala yumkinu an yanfakku al-insanu min al-warqatu wal halakatu allati yaqa fiha illa bi ittiba'i salaf salih. Malaka cewa mutum ba zai kauce ma abin da za su iya halakar da shi ba, ba zai iya rabuwa da abin da suke masu halakarwa ba, domin watsarat ko warqatu kai da halakatu duka abin da suke halakarwa ne, allati yaqa'u fiha illa bi ittiba'i salaf salih. Ba abin da zai sa mutum ya kauce ma fada ma abin da suke halakarwa sai da bin magabata na ƙwarai. Shine mutum ya bi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa yanda suke fasara nassoshin Alqur'ani da hadisi, da kuma yanda suka isar da sako kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa musu da sako. Wa asbata ma asbatahu Allah ta'ala li nafsihi, sannan kuma ya tabbatar ma Allah abin da Allah ya tabbatar ma kansa. Wanfa ma nafa Allah an nafsihi, sannan kuma ya kore abin da Allah ya kore ma kansa. Fatastarih, saboda haka lokacin da mutum yayi wannan sai ya huta. Idan mutum Allah ya ce na da kaza, kawai kai imani Allah na da shi, shikenan ka huta. Idan Allah ya ce baya da kaza, shikenan ka ce baya da kaza, ka huta, ba wanda tuhume ka. Mun fahimta? Amma lokacin da Allah ya tabbatar ma kansa da wani abu, sai mutum yana ƙoƙarin ya kore, to kaga ya ja ma kanshi aiki, ba hutu. Saboda ya tar da yayi nan za a taro shi da nassin Alqur'ani ko nassin hadisi. Mun fahimci wannan? Na'am. Sai malai ce hal tubhathu fi amri yakunu al-bahthu fihi ta'ammuqan wa tanattu'an. Yace shin yanzu mutum zai bincike akan abin shafi siffofin Allah, bincike da yake na bin diddiki da kuma bin logo logo gaba ɗaya? Yace wal jawabu la tubhath. Yace abin da ke amsa shine mai ba a bincike irin wannan. Mutum ya zo akan nasi kawai ka tsaya abin da Allah ya tabbatar ka tabbatar kawai shikenan.
Amma ka ce zaka zo ka yi bayanin ya siffan take ko ya yake, wannan kuma mutum zai kai kanshi mahalaka ne. Saboda in Allah bai ba da labari akan ga yadda siffar shi take ba, ba ne sai magana akan yadda take, saboda ba ni taɓa ganin Allah. Mun fahimta? Kawai ba ni taɓa ganin Allah, dole hakan za a bar shi, ba wani zai bayani akan yadda yake. Wa qad su'ila al-imam Malik rahimahullahu ta'ala an qaulillahi ta'ala. Malik cewa hakika an tambayi Imam Malik cikin malamai magabata, an tambaye shi an qaulillahi ta'ala akan faɗan Allah madaukin sarki, ar-rahmanu 'ala al-arshi stawa, cewa mai rahama ya daidaita kan al'arshi. Kaifa stawa? Mai tambaya sai ce ya daidaita. Yanzu ya kawo aya akan daidaituwan Allah ko? Maimakon ya imani kawai ya shiru, sai ya tambayi Imamu Malik wai ya Allah ya daidaita kan al'arshin, a mai bayani. Mun fahimci wannan? Kaga tambaya ce wanda take tambaya wanda bai kamata yi ba. Fa atraqa rahimahullahu ta'ala bi ra'sihi wa ja'ala yatasabbabu araqan min thiqali ma ulqiya alayhi wa ta'zimuhu ar-rabb jalla wa ala. Daga nan ko sai Imam Malik sai dukar da kansa, sai zufa ya keto mashi, yana zubowa, zufa ya keto mai Imam Malik yana zubo mashi saboda nauyin abin da aka jefa masa da kuma girman Allah subhanahu wataala wanda ke tambaya a kansa. Yanzu an jefo mashi abin da ke da nauyi wanda ba zai ba da amsa ba. Sun marafa a rasa, sai Imam Malik ya daga kansa. Da ya duka da kansa, zufa ya keto masa, sai daga kansa. Wa qala, sai ce al-istiwa'u ghairu majhul. Daidaituwan Allah ba abin da ake jahilta ba, saboda Allah ya faɗi cewa ya daidaita, kaga an sani kenan ko? Amma wa kaifa ghairu ma'qul, sai dai ta yanda ya daidaita shi kuma abu ne wanda ne ba abin da za a yi ganewa da tunani ba ne. Wal imanu bihi wajibun, imani da yanda Allah ya dai cewa Allah ya daidaita kan arshi wajibi ne, dole mutum ya imani, tunda Allah ya ce ya daidaita, kaga dole mutum ya imani da shi. Sai dai mutum sai kauce hanya ne, to shikenan. To sai malai mana fasara akan wannan matsalan da wannan da siga yanda malai ya kawo. Wasu malamai suna ganin ba shine magana Imam Malik ba kai tsaye, wannan shine maganar Rabi'atul Ra'i cikin malaman Imam Malik din. Shi wanda aka fi rawaito cewa ne Imam Malik ne shine al-istiwa'u ma'lumun wa kayfa majhul wa imanu bihi wajib wa su'alu anhu bid'ah. Wannan shine abin da aka fi rawaito cewa shine maganar da Imam Malik yayi a lokacin da aka mai wannan tambaya din. To malam sai yana sharhi yake cewa al-istiwa'u ghairu majhul, sai ce ai annahu ma'lumun fil lughati al-arabiyya, cewa daidaituwa abin da ke sananne ne a cikin lugar larabci. An ce daidaituwa abin ne wanda ke sananne. Yace istiwa ala kaza, kama ce ya daidaita kan kaza, ai ala alaihi wastaqarra, shine ma'anarsa yana saman sa kuma ya tabbata, shine ma'ana al-istiwa'u a lugar larabci. Wa kullu ma warada fil qur'ani was sunnati wa kalamul arabi anna al-istiwa'a idza ta'adda bi ala fa ma'nahu al-ulu. Malike cewa saboda haka dukkan abin da zo cikin alqur'ani da kuma sunna da kuma maganar larabci, duk inda aka zo aka ce istawa sai ta'addi bi ala, ma'ana istawa ala arshihi, ya zo da ala, to yana nuni akan cewa mai ɗaukaka sama kenan, ma'ana yana kan sama kan al'arshinsa kenan, yana ƙololuwa sama da al'arshinsa. Mun fahimci wannan? Wannan shine ma'anarta da larabci. Duk wani dictionary zaka diba, in dai al-istiwa'u yayi ta'addi bi ala, to ma'anar shine mai ɗaukaka sama. Kamar da kake gani yanzu, misali a ce yanda hadisi ya zo ya tabbatar da cewa manzon sallallahu ya ce mai sammai guda bakwai, saman su kuma al'arshi ko saman kuma al'arshi wa mahalicin duniya gaba ɗaya. Mun fahimta? To shine ma'ana ala, yani al'ulu, shine ɗaukaka na sama kenan. Sun maƙala rahimahullahu ta'ala, sai kuma Imam Malik rahimahullahu ta'ala yake cewa wal kayfu ghairu ma'qul, ta yanda Allah ya daidaita shi kuma abu ne wanda ke ba za a iya ganewa da hankali ba. Ko za a iya ganewa? Abin da kake ganewa da hankalinka shine abin da kake da mai ilimi a kansa ko? To wannan kuma babu mai ilimi a kansa dukka, domin Allah bai ba da labari ba. Shi ma shi sa manzo ya tabbatar da cewa ya daidaita kan al'arshin, ya daidaita bai mana bayani ba. Mun fahimta? Na ya ce ma'anahu anna la nadriku kayfiyat al-istiwa'i llahi ala arshihi bi'uqulina.
Ma'anansa shine me? Lalle mu ba za mu iya riskan yanda Allah ya daidaita akan al'arshi da hankulan mu ba. Wa inna ma tariqu zalika as-sam'u. Ai hanyar da za a gane wannan shine me? As-sam'u, shine ka ji nassi na alqur'ani ko nassi na hadisi. To idan kun ba sami nassin qur'ani ko na hadisi ba, to kaga ba sami abin da za a iya warkar da wannan cutan ba kenan. ثم قال رحمه الله تعالى, sai Imam Malik ya ce wal imanu bihi wajibun, amma imani da cewa Allah ya daidaita kan al'arshi wajibi ne. Yace ma'anahu, ma'anansa annal imana bil istiwa'i llahi ala arshihi ala al wajhi al la'iq wajibun, cewa yin imani da cewa Allah ya daidaita kan al'arshin sa akan fuskan da ya dace ba tare da an aibanta Allah ko an aibata wani siffa nashi ba, to wannan abu ne wanda yake wajibi ne a imani da shi, saboda Allah ya ba da labarin haka. Thumma qala rahimahullahu was-su'alu anhu bid'ah, tambaya akan ya Allah ya daidaita wannan bid'a ne, saboda ba taɓa samun sahabbai sun tambayi manzo Allah ba, ko kuma malaika Jibril shine malamin manzo Allah, ko shi ya kawo shi ayoyin gaba ɗaya, domin inda Allah ya magana cewa ya daidaita kan arshi wurare guda bakwai, ko suratul A'raf, ko sannan suratul An'am, a suratul Ra'd, suratul Yunus, sannan suratul Anfal, a malish, suratul Ra'd, suratul Taha, suratul Furqan, sannan suratul Hadid, da kuma suratul Alif Lam Tanzil, ma'ana suratul Sajda. Mun fahimta wannan su ne wuraren da Allah ya bayyana cewa ya daidaita kan al'arshin sa daidaiton da ya dace da shi. To tunda ko nasi ya tabbatar, kuma ba mu ji inda aka samu cewa manzo Allah ya tambaye mala'ika Jibril ya Allah ya daidaita bai bashi labari. Shi ma manzo Allah da ya zo ya ba sahabbai wahayin da aka yi masa, su ma ba su tambaye shi ya daidaita ba. To sai wani ya zo daga baya, bayan tafiyan tabi'ai, wasu sai mutum ya zo ya tambaya cewa ya Allah daidaita kan arshi. Kaga wannan abu ne bid'a ya kawo. Yasa Imam Malik ce ne tambaya akan ya Allah daidaita bid'a ne. Ma'anahu anna su'al an kayfiyatul istiwa'i bid'atun, cewa tambaya akan yaya Allah ya daidaita wannan bid'a ne. La'anna mithl hadha su'al lam yus'al anhu sahaba radiyallahu anhum nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa hum ashaddu minna hirsan ala ma'rifati Allah azza wa jalla. Malik cewa saboda ne, saboda irin waɗannan tambayoyin sahabbai ba su yi ba, ba su yi ma manzan Allah ba, kuma su sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su suka fi mu tsananin buƙatuwa akan yanda ma'ana sanin Allah subhanahu wataala. Wal mujib law sa'alahu fa huwa a'lam minna billahi ta'ala. Malai yake cewa abin da yake me, abin da zai zuwa wajen amsa shine da za a tambaye shi, shi manzan Allah, domin shine fi kowa sanin waye Allah, saboda shine dan saƙon Allah, shine mafificin cikin halittar Allah, shine wanda aka yi mai wahayi a cikin al'umma gaba ɗaya. To kaga waye zai ba labari akan Allah an ba shi ba? Sai shi kadai. To kuma ba a tambaye shi ba, kuma bai ba da amsa ba. Wa ma'a zalika lam yaqa su'al afala yasi'na ma wasa'ahum. Maliki cewa saboda haka ba a taɓa samun sahabbai sun tambaya akan hakan ba. To saboda haka abin da ya ishi sahabbai shi ba zai ishe mu ba, mu ma mun shiru mun imani da shi kawai. Mun fahimta wannan ba ana maganar zamanin Imam Malik, kaga zamani ne wanda ke me shekara 1300 da wani abu, shekara 1300 da wani abu ake magana. Sai ya ce wal jawab, wal jawab ya ce bala yajibu ala al muslim an yasi'ahu ma wasi'a salaf as-salih fala yas'al. Malik cewa amsa a nan shine eh, mana yana wajaba ga dukkan musulmi na gari abin da sahabbai ya ishe su ba su yi tambaya ba, suka yi shiru suka yi imani, mu ma mu shiru mu ma kai mu imani kawai shikenan. Fala yas'al, kar mu ce tambaya akan wasu abubuwan sifofin Allah, saboda halaka ne zai kai kansa. Mun fahimta, mutum zai kai kanshi halaka. Thumma qala al-imam Malik rahimahullah, sannan Imam Malik ya ce Allah ya masa rahama, ma araka ai ma azunnuka, ma'ana ni bana tunaninka illa mubtadi'an, face kai dan bid'a ne. Turidu an tufsida ala nas dinahu, kana son ka bata ma mutane addinin su, inji malam. Ma'ana malam shi magana Imam Malik. Thumma umara bihi fa ukhrija min al-masjid, sai Imam Malik ya ce a fitar da shi daga masallaci, saboda ya zo da abin da mutane ba su so da shi ba. Wannan zai nuna maka cewa idan mutum ya zo da abu na bid'a ba a ƙyale shi. Mun fahimta? Idan ana magana shugabanni, Imam Malik na cikin shugabannin mu ko bai cikin shugabanni na addini?
Yana cikin yan gaba gaba bayan tabi'ai ko, amma tare da kasantansa imam kuma mai ilimi a zamaninsa wanda ana ganin cewa masha Allah ko samu irin su ɗaiɗaiku ne kawai. To shi ma ɗin sai ya ce a fita da shi kawai, bai ce shi ma ai babban malami ne ba, a bashi mu tattauna. Mun fahimta? Saboda magabata ba sa tattauna da bid'a. Na so in zo da littafin Sharh Usul I'tiqad Ahli Sunna wal Jama'a na Lalaka'i in karanto mana wasu asarai akan wannan matsala din, sai kuma abu ya manta jini. Da littafin a shari'a na Imam Ajurri, muga inda malamai suke magana akan cewa idan mutum ya zo da abu na bid'a wanda ke tallata wata bid'a, to ba a ma da tattauna da shi, saboda zai iya jefa shubha a cikin al'umma. To balantana munazarat, a ce za a mutum ya buɗe babi ƙofa kawai zai dinga bai zaunawa da ɗan bid'a wa tattauna wai mashi magana cewa abin da ke kuskure ne, shi ma ce shi ma abin da ke kuskure ne, a tayi haka. Wannan jayayya ne a cikin musulunci, wannan haramun ne, ba daga cikin aqida ta magabata. Shi yasa Imam Malik bai ce to zauna mu tattauna da kai ka gane cewa abin sai ce a fitar da shi kawai, a fitar da shi. Mun fahimci wannan? Kun ji magana Imam Malik, fa umira fa ukhrija min al-masjid. To wannan shine aqida ko mu ce usul ne daga cikin usul Ahlus sunna wal jamaa. Duk wanda ke sai addini irin na magabata, to duk mutumin da ya zo da shubha a cikin addini, to kaucewa kansa ake yi, domin aka tattauna kansa zai jefa mu shubha, sai kaga mutum ya fara tambaya, to yanzu ya Allah daidaita kenan, ya kaza, ya kaza, ya kaza, sai ga ya wayi gari ko ba zai imani da abin da Allah ya ce akan karansa kansa, shikenan ya ga halaka, sai ga kuma na shakka akan Allah. Mun fahimci wannan? To yasa Imam Malik ya ce a fitar da shi ga masallaci kawai a huta. To ba shi kadai ba, Abu Kilaba shi ma haka yago, wani dan bid'a ya zo masa yana cewa ka bari mu dan tattauna, ya ce ba zan tattauna da shi ba, ba za mu tattauna ba, ya hana shi. Aka ce tare da kasantuwan ka kai imami gashi kaza ga kashi kaza, ya ce eh, ai ina jin tsoron kare jeho man shubha a cikin zuciyata, domin shubha qaffafa khaffafa ma'ana masu fisgan mutum ne, kar ya zo ya fisge ni da wata shubha in fada cikin matsala. Kaga tabi'i kenan fa daga cikin tabi'ai, yana jin tsoro. Shi yasa ma yake ma ɗalibinsa Ayyuba Sakhtiyani yake mai nasiha, la tajalis maftunan, idan kaga mutum ya fitinu da bid'a, ya ce kaka zauna tare da shi. Mun fahimta? Kila zai cewa to ai za mu tattauna ne fahimtar da shi gaskiya. Allah ya kiyaye. Zai jefa maka shubha wanda ba za ka iya fita ba, Allah ya kiyaye. Shi sai Imam Malik ya fitar da shi daga masallaci, ai masjidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana fitar da shi daga masallacin manzon Allah. Bari ku ji abin da malam zai kawo na magana. Yace walam yaqul wallahi la astati'u ikhrajuhu. Imam Malik bai ce wallahi ba zan fitar da shi ba. Akhsha an adkhula fi qawlihi ta'ala, ina jin tsoron kada shiga faɗa mu Allah madaukin sarki, wa man azlam mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu. Ma'ana bai ce shi yana jin tsoron kada shiga cikin wannan ayan ba. Allah ya ce me? Babu wanda fi zalunci fiye da wanda ya hana masallacin Allah a ambaci Allah, suna Allah a cikin sa. Saboda me? Yace li anni amna'u hadha min dukhul masjid. Ma'ana Imam Malik ya ce to ai yanzu in na fitar da shi na hana shiga masallaci kuma zai zo kila ya sallah ko ya kaza, bai ce haka ba. Li'annahu lam yadkhul li dhikrillahi fihi, li dhikri fihi ismallah, domin shi wannan mutum bai zo ya ambaci sunan Allah ba, ya zo ne kawo shubha ne, ba ya zo ne domin ya sallah ba, ba ya zo ne domin ya karatu Imam Malik ba, a'a ya zo ne saboda sai ya shubha ga al'umma, saboda haka ta da shi. Bal dakhala li yufsida ibadallah, Malik ke cewa wannan ya shigo ne domin bata bayan Allah. Mislu hadha yumna, irin wannan mutumin za ana shiga masallaci, za ana shi shiga masallaci saboda zai kawo fasadi a cikin masallaci, abinda kuma zai haifar da fitintunu. Allah ya kiyaye. Yace fa idza kana alladhi ya'kulu thum wal basal yumna min dukhul al masjid, fa kayfa biman yufsidu ala an-nas dinahum. Malaki cewa idan ya kasance mutumin da zai ci tafarnuwa ko ya ci albasa, aka ce kare shiga masallaci ya sallah a gidansa saboda warin bakinsa, to ina kuma ga mutumin da zai zo bata mutane addinin su? Ai shi fi kamata a hana shiga masallaci ko? Manzo Allah ya ce a cikin hadisin ingantacce, man akala suman aw albasala, ya ce fala yaqrabanna masjidana. Yace duk wanda ya ci albasa ko ya ci tafarnuwa, ya ce kare kuskura ya zo ya kusanci masallacin mu.
Saboda me? Zai cutar da al'umma da warin albasa ko warin tafarnuwa. To ina kuma ga mutumin da ya zo shi kuma yana son ya sanya mutane shi ba a cikin addini, kaga shi cancanta a hana shi shiga masallaci. Saboda me? Waɗannan za su yi sallah, mutane za su yi sallah ba cikin natsuwa ba sanadiyan wanda ya ci tafarnuwa ko ya ci albasa. To ina kuma ga wanda zai zo ya sa mutane shakka ma akan Allah din shi mahalicci gaba ɗaya. Mun fahimta? Yace afala yakunu ahqqu bil man'i, shin ba zai kasance wannan shi cancanta ma hana shi ba? Yace bala, eh wallahi, bala wallahi, ya ce eh wallahi, ma'ana na rantsa da Allah shi fi cancanta. Walakin kaseeran minan nasi ghafiluna, sai dai da yawa daga cikin mutane sun rafkana. Idan aka samu mutum mai fasadi ya zo masallaci aka hana shi, da ce an hana mutum shiga masallaci, sai ya shi ma na yadawa shi kai ai wannan masallaci ma ai ba bari mutum ya je sallah, shi kuma ba sallah ya zo yi ba, asali ya zo ya kawo fasadi ne. To mutane ba su fahimta irin wannan. Da an zo an ce an hana wani dan bid'a shiga masallaci, da ce ai an hana mutane su shiga masallacin Allah. Malaci wa ala kulli halin hadha al-maqamu maqamun azim. Malaci akan dukkan wani hali cewa wannan matsaya ne, matsaya ce mai girma. Lakinni uhadhdhirukum an tata'ammaqu fi babil asma'i was sifat. Yace sai dai ni ina tsoratar da ku kar ku zurfafa a cikin mai babin siffan Allah da sunayensa. Wa an tas'alu amma la hajat lakum fihi, kar ku dinga tambaya kan abin da ba ku da buƙata akan sa. Yanzu idan mutum ya ce ya hannun Allah yake, aka gaya mashi, me zai kara mashi? Babu. Idan mutum ya ce ya Allah ne ya kan al'arshi, aka gaya mashi, me zai kara masa? Ba zai kara masa ba. To in ma ya tambayan wa zai bashi amsa? Babu ma. To kaga shi cancanta ma a ce me kan ma ayi, tunda ka san babu wanda zai baka amsan tambayan, to me amfanin tambayan? Akwai? Babu. Babu wanda zai baka amsan tambaya gaba ɗaya. Da lokacin wahayi ne, kila in ka tambaya, kila sai Allah ya bayani, ya manzansa bayani, saboda ma mutum bayani. To ba a yi ba, har wahayi ya yanke. Wane ne taba ganin Allah yanzu za a tambaye shi cewa Allah ya daidaita? Babu. Ba kun fahimci wannan magana? Saboda haka tunda wahayi ya yanke, duk wani wanda za a tambaya sai da tambaye shi akan abin cikin Qur'ani da hadisi. Duk abin da ya fita daga waɗannan ya koma zatin Allah wanda Allah bai faɗi ba, wannan an wuce iyaka, kar a zarfafa irin wannan. Amma da za a tambaya shin Allah ya daidaita kan al'arshi, akwai amsa ko babu? Akwai. Sai ka ce iya daidaita. Me dalili? Ka kawo ayoyi nan guda bakwai ka karanta mutum. Mun fahimta? Shin Allah na da hannu? Akwai amsa ko babu? Akwai. Amma ya hannu yake shine babu amsa. Mun fahimta? To ire-iren wannan Allah yana magana, eh me magana sa Qur'ani? Shikenan amsa lafiya lau, babu matsala. Ya yake magana wannan kuma ka zurfafa, ba za a baka amsa ba, babu ma amsa. To duk tambayar take cancel ba amsa, tambayan ta ma bala'i ne ma, saboda jefa mutane cikin me, cikin tsirabi ne. Allah ya kiyaye. Yaqulu ba'd an-nas, zaga wasu mutane suna cewa Allahu ta'ala lahu asabi, cewa Allah yana da yatsu. Wa yaqulu al-muharrifuna laysa lahu asabi. Su wani suka cewa wai wani suke karkatar da ma'anonin ayoyin sai su ce Allah bai da hannu, wai bai da yatsu. Wal muradu bi qawlihi, sai su ce ma'anan fadan sa inna quluba bani adama baina asab usbu'aini min asabi'ir Rahman, cewa lallai zukatan bani adam suna tsakanin yatsu guda biyu daga cikin yatsun Allah mai rahama. Mun fahimta? Yace kamalin saytara, ya ce kamalin saytara ma'ana wa tadbir, saboda ya nuna maka cewa mai Allah yana da iko, yana da cikakken mulki, saytara kenan, ma'ana mulkan mutane, wa tadbir da kuma canza al'amuran sai ne ga dama. Subhanallahi, subhanallah, ma'ana cikakken mai ikon Allah da kuma cikin al'amura na Allah mai tsarki. A antum a'lamu amillah am rasulullah, ya ce an ya tabbata ga Allah, washin ku ka fi ilimi ko manzon Allah? Yanzu shi manzon Allah ya faɗi wannan magana ko hadisi ne cewa zukatan dan adam suna tsakanin yatsu guda biyu daga cikin yatsun Allah mai rahama. Sai suka ce a'a, ai Allah bai da yatsu, suka ce. Kaga shine malai ce subhanallah, a antum a'lamu am rasulullah, shin ku kuka fi manzon Allah sani ko shi fi ku sani? Kaga amsan wanda ya ce ya fi manzon Allah ilimi, kaga dama wani ya fi daga musulunci. Amma amsan shine mai manzon Allah ya fi, to shi ya ce haka, ya zaka kore ka kare ta manzon Allah? In ya ce eh, ya kafirta. Mun fahimta? Saboda me? Mahalli ne na Tabbatar da musulunci. Yace naful asabi' li dhannihim anna ithbatuha yastalzimu tamthil. Sai suka kore ma Allah siffar yatsu, cewa Allah na da yatsu. Sai suka kore wai saboda zaton su cewa wai in aka ce Allah na da yatsu, dole sai an kamanta su da mutum. Kun ji inda aka samu matsala ko? Fa masalu awwalan, ya ce a farko sai suka kamanta siffan Allah da na mutane, wa attalu saniya. Mataki na biyu suka ce to Allah bai da siffan gaba ɗaya, tunda dai an ce yayi, an ce da yatsu ya kamata mutum, saboda haka bai da shi kawai. Mun fahimta? Saboda haka suka yi wannan. Fa jama'u bayna tamthili wa ta'til, sai suka tabbatar da abu guda biyu, shine kamanta siffan Allah da siffan mutum, sannan kuma suka kore. Kaga sun fara cikin matsala. Mun ji aya a baya ko, laysa kamithlihi shay'un wa huwa sami'ul basir. Allah bai da wani wanda ya kama da shi, kuma shi mai ji ne mai gani. Shin adam na ji ko bai ji? Yana ji. Kuma Allah ce mai inna hadaynahu rabana inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu madha sami'an basira. To kuma ya ce mai, ya ce maka shi ma sami'an basira. Na kuma ya ce ba adam sami'an basira. Dole jin mutum ya zama irin jin Allah? Ai jin mutum kasir ne. Yanzu da yanda aka sa speaker nan, sauti na kaiwa wani wuri, wallahi ba zai kai ba, saboda iyakan inda Allah ta za a ji kawai na za a iya ji. Shi kuwa jin Allah, kana nan kana magana, wannan can na magana da yaran da yake, da yaran da nake, da yaran da wani yake can daban, duk Allah na fahimta, kuma Allah na ji magana mu a lokaci ɗaya gaba ɗaya. Kai ko idan maganganu suka yi, ce da Allah to nawa zan saurara? Allah ku nan ku tsaya da Allah kai fara bayani. Saboda me? Mutum in aka zama sauti sun mashi yawa, ba zai iya fahimtar komai ba. Mu ko nan mai yaran Kanuri da Fulatanci da Hausa da Kamkanci da meye da meye, kowa ya yaransa, kuma a lokaci ɗaya Allah na ji kuma ya fahimci komai, kuma zai saka ya kowa abin da yake so. Shikenan jinsa ya zama irin na mutum. A'a. Sannan gani, ɗan adam na gani ko bai gani? Da abu ya nisa ka ga mutum na haka, wai ya abin me kake gani can ne? Wanda ya fici gani zai ce ai kaza ne. Kaga dan adam dan adam kenan ma jin ganin ma ya bambanta ko? Haka ma jin shi ma ko bambanci. Wannan jin ƙara yanzu zai iya cewa ina jin ƙaran wani abu, wani ce ko ni kaman bana jin komai. Jin ma dan adam kenan bambanta ko? To sai da Allah kuma zai zama ɗaya. Shi Allah yana kan al'arshin sha, yana kan al'arshin san, amma kuma yanzu yana ganin kowa. Duk wanda ke cikin masallaci na gani, wanda ke tafiya kan titi na gani, komai ana yi ba zai koyi daga ganin Allah ba a duniya gaba ɗaya. Dole sai ya zama irin na mutum, ba zai zama irin na mutum ba. To kaga wannan kenan. Allah ya siffanta kansa da ji da gani, ya kuma siffanta ɗan adam da ji da gani, to sai zama ɗaya. Na mutane ma ya bambanta. Mun fahimci wannan jama'a? To shine su ma waɗannan ya ce wai in an ce Allah na da yatsu, dole ya zama yatsun Allah ɗaya ne na mutum. Sai suka ce to in aka haka an ci mutuncin Allah, saboda kai su ce a bai da siffar yatsu. Shikenan suka kore. Kuma manzo Allah ya tabbatar sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimci wannan? Na'am. Yace waja'a akharuna, wasu kuma daga baya suka zo, faqalu suka ce qulubu bani adam baina asabi'i min asabi'ir Rahman, baina usbu'aini min asabi'ir Rahman. Suka ce eh, ma'ana hadisin da ya ce zukatan yan adam suna tsakanin yatsu daga cikin yatsun Allah mai rahama, sai suka tabbatar da shi. Wa amsaka al-miswak baina asabihi, sai ya ɗauki aswaki sai ya sanya tsakanin yatsunsa guda biyu, sai ya zira, wai na kamantawa. Su kuma nan yan guluyin kamantawa kenan. Baina asabihi wa qala baina usbu'ain min asabi'ir Rahman, faqata Allahu hatayn al-usbu'ain, fahal yahillu hada? Yake cewa sai ya sanya aswaki guda biyu yana kamanta abin da ya karanta na hadisi, sai Allah ya yanke yatsun guda biyu. Yace shin wannan ya dace? Bai dace ba. Qata Allahu hatayn al-usbu'aini, ma'ana yana mishi addu'a Allah ya yanke mishi wannan yatsun guda biyu din da yake kamanta su yatsun Allah mai rahama. Ina taba ganin yatsun Allah bare ma ya kamanta. Mun fahimta? Allah ya yanke yatsu ya ce fa hal yahillu hadha, shin ya halatta kamanta? Bai kamata ba. Wal jawab la, la yahillu. Malai ce amsa shine bai kamata ba. Awwalan, hal ta'lamu anna asabi'illahi ta'ala khamsatun, ibhamun wa sababa wa wusta wa binsir wa khinsir, aw la? La ta'lamu. Malai ce shi kuma tambaya har yanzu, shin cewa yanzu in ka ce wai za ka kamanta siffan Allah na yatsu da yatsunka, shin kana tabbacin cewa yatsun Allah guda biyar ne? Akwai babban yatsa, akwai Manuniya, akwai ta tsakiya, akwai kuma abannan menene da kusa ta karama da karama, kasa akwai haka? Yace amsa shine bai sani ba, ba wanda ya sani. To zaka kamanta baka sani ba. Mun fahimta? Ko mutum ne baka saka ce ya ce wani ya riƙe abu da ya riƙe abu kaza da hannunsa ka kamanta ba, ta yiwa ya kunsa ba shi ba biyar ba ne, ta yiwa yana da yatsu guda nawa? Guda huɗu, wani ya yanke, ya za ka kamanta nashi ma? Mun fahimta? To na mutum kenan. To shi na Allah kuma ba sani ba, bare ma ka kamanta. Mun fahimci wannan jama'a? Yace saniyan na biyu, hal ta'lamu anna kaunul qulubi baina usbu'ain min asabi'ir Rahman? Kasanci wanda kace yatsun abanan zukatan mutane suna tsakanin yatsu guda biyu daga cikin yatsun Allah mai rahama, bainal ibhami was sababa. Shin ka sani cewa wai shi na tsakanin babban yatsa ne da manuniya? Ka san da haka ne har za ka kamanta? Aw bainal ibham wal wusta, ko ya tsakanin me ibham, ma'ana babban yatsa da ta tsakiya. Aw bainal ibham wal binsar, ko tsakanin me babban yatsa da binsar, ma'ana mai bi karama. Aw bainal ibhami wal khinsar, ko kuma tsakanin babban yatsa da karama yatsa. Ka san da wannan? Kaga na farko baka san yatsun yadda suke ba. Sannan kuma na biyu, in ma ka san, in ma ka ba da misali ka kamanta shi, to shin tsakanin wace yatsun yake? Baka sani ba. To me za ka kamanta? Ba za ka manta ba. Ko mutum ne ya kace aka bar sunan mutum ba ka taba ganin shi ba, a ce ba mu labarin ya yake, za ka ba labarin shi? Kuma waye ne shi? Dan adam ne, mutum ne wanda kila wanda ya taba ganin shi daga cikin mutane, kai ne baka taba ganin shi ba. Dan adam kenan ko? Kai baka iya kamanta dan adam ba, sai Allah ya kamanta wani ke mahalicin kan mahalicin kowa da komai, ba za ka kamanta shi ba. Kaifa taqulu ala Allah ma la ta'lam? Ma la ya zaka magana akan Allah da abin da baka da ilimi? Am ala Allah yaftarun, ko suna kirkirar Allah ƙarya ne? Fa mithlu hadha yastahiqu an yu'addab li'annahu qala ala Allah ma la ya'lam. Ma la ya ce irin kwatankwacin waɗannan mutanen za su ɗauki yatsun kamanta wai wani abu daga cikin abin da aka siffanta Allah da shi, ya ce to irin waɗannan ya wajaba aladabtar da su, ya cancanta aladabtar da su, saboda yana faɗin magana akan Allah ba tare da ilimi ba. Mun fahimta? Saboda ka dan uwa, wallahi a hirɗinka da kore siffan Allah ko kuma kamanta siffan Allah, ka samu matsala. Tabbata da shi kai ka huta. Mun fahimta? Faqalu suka ce, alaysa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ma qala wa kana Allahu sami'an basira? Wai cewa lokacin da wai manzo Allah bai ce ba, lokacin da ya ce Allah ya ce wa kana Allahu sami'an basira, Allah ya kasance mai ji mai gani. Wa da'a ibhamuhu wa sababatuhu ala al-aini wal udhun. Wai shi manzo sallam bai sanya ya tsansa sababa manuniya, bai sanya ta a kunne da ido ba. Ana ya ce wa kana Allahu sami'an basira, ya haka ya nuna tsakanin, ya nuna kunnansa da idansa. Wai suna ganin wai to wai wannan ai shi ma kamar Allah ya kamanta ne, kamantawa ne ko ishara ne zuwa ga abin da ke so nuni. Sami'an ma'ana sai nuna maka ishara da abin da kake ji, saboda gane jin da ake magana, ji na me na magana, in kai magana yana ji ko da ya ce basiran sai yana maka da abin da kake gani, saboda ka gane cewa me ganin da ake magana gani irin wannan ba gani na zuciya ne wanda zai zo ce maka ai gani na zuciya ba. Yasa mu gane na ido, saboda gane cewa ganin da yake ma'ana yana gani ne irin gani na me na yadda kake gani idonka, ba wai kamantawa yake ba. A ya nuna maka, tabbatar maka da ganin, kada wani zai ce maka ganin zuciya ne. Kaza an ce na magana, suka ce me maganan zuciya yake yi. Mun fahimta? Suka ce Allah bai magana, bai magana irin magana wanda za a iya fahimta, a maganan zuci ne kawai. Kun fahimci wannan? To wai sai suka ɗauki wannan nuna da manzo ya nuna kunnansa da idansa, wai suna ganin cewa me manzo Allah ya kamanta ganin sa da ganin Allah. Subhanallah, subhanallah. Mai hankali ba zai faɗi wannan maganan ba, mai hankali ba zai faɗi wannan maganan ba. Saboda in ya kamanta ya taɓa ganin shi ne? An tambaye shi har ra'aita, hal ra'aita rabbaka, shin ka taɓa ganin mahalicinka? Yace nurun anna arahu, wani haske na zatin sa ya tare ni, ya zanga shi. Mun fahimta? Wannan shine abin da manzo ya faɗi, wani haske ya taskace shi tsakanin shi ganin Allah, ya zai gashi, amma ya ji magana Allah, wannan garanti. Mun fahimta? Wannan babu makawa. To kaga wanda ya ce wai maganan Allah maganan zuci ne, ya karyata abin da hadisin ya tabbatar na manzo Allah. Saboda ya ce lokacin da aka kai shi Sidratul Muntaha, malaika Jibril ya ce ni na aka ce in tsaya. Manzo Allah da ya tsaya, Allah ya ce mashi matso, ya matsa.
Kaga ya ƙaryata manzo Allah kenan. Duk wanda ce maganar Allah maganar zuci ne, ba magana ake ji ne a kunne ba, ya ƙaryata manzo Allah kenan. Kaga shi ma menene? Nan ne na kafirci, sai dai mutum na jahilci a kusan mai jahilci, ko kuma yana da mai subhan da ya riƙe sai a kusan mai shubuhansa. Mun fahimta albarnawi hadisin ka ko? Hadisin ka wannan nace dama zan kawo, Allah bai sana binciko ba, kuma gashi Allah ya kawo mana shi ko insha Allah. Naqulu, ya ce za mu ce bala, eh, walakin anta lasta rasulan. Mu ce eh, mun ji manzala nuna kan kunne, kunnansa da idansa, amma kai ba annabi ba ne, ko kai annabi ne? Mun fahimta abu na farko kenan. Hatta taf'ala hada, har kai ma ka aikata wani abu da wani siffa Allah ka kamanta, kai ma annabin Allah ne. Thumma al-maqsud min wad'i rasul sallallahu alaihi wasallam usbi'ihi tahqiqan as-sam'i wal basar faqat. Yake cewa sannan kuma abin ne sa manzon sallallahu ya sanya yatsansa akan kunnansa da idansa saboda tabbatar da jin ne da ganin ne kawai, ba kamantawa ba, kamar ne magana da farko ko. Wa ukarrir, malaki zan ƙara maimaita muku, za ku ji abin da malaki maimaitawa. Wa ukarrir, zan maimaita, anna baba sifati babun azim. Ku sani fa babi da ke magana akan sifofin Allah babi ne mai girma. Ihzar an tanazzala fatahta mamala fataftaha rijlaka hawwatan wal amru sa'abun jiddan. Yace wallahi ka kiyaye, kar ka zo ta talala iya ta kwashe ka, yatsun ka su kafafun ka su buɗe, ka faɗi ka zube a ƙasa, domin hawa shine ne faɗuwa zuwa ƙasa kenan. Mana kar ka zamo kafan ka ta zo ta kauce daga abin da Qur'ani ya zo da shi da abin da hadisi ya zo da shi akan siffa Allah, ka zo ka faɗi ka fita daga musulunci kai tsaye. Wal amru sa'abun jiddan, al'amarin na da wahala sosai in ji malam, a kiyaye. Yaqulu akharuna fi qawli Allah ta'ala, wasu mutane daga cikin masu fasara sifofin Allah suna cewa a cikin faɗa na mai sarki, wal ardu jami'an qabadtuhu yawm al qiyamah, ce wanda Allah yi ƙasa gaba ɗayan ta ranar kiyama Allah ya ce zai damƙe su gaba ɗaya a hannunsa. Mun fahimta? Kaga Allah ya tabbatar da cewa zai damƙe ƙasa kenan. Fa yashiru bi yadihi, sai ga wanda daga cikin mutanen yana nuni da hannunsa, qabidan laha ala shay'in, sai ya danko wani abu ya ce haka, ya kamanta. Mun fahimta? Kaga in ya kamanta kaga yayi bala'i. Ya qulu qabattuhu ay tahta tasarrufi. Okay, a'udhu billahi, sai malaci ina neman tsarin Allah. Wal akharuna, kuma wasu daga cikin suka ce, ya qulu suna cewa qabattuhu, mana ya tsore me damkan da Allah ce zai yi, sai su ce ai tahta tasarrufi, mana sai su ce wai abin da ke nufi da wannan qabattuhu, sai su ce wai ran tashar kiyama kasan tana mai ƙarƙashin gudanarwa Allah ne, abin da ke nufi kenan. To a nan duniya yanzu da duk kasan take a nan yanzu ba ƙarƙashin gudanarwa Allah take ba, ƙarƙashin gudanarwarsa take. In ya ga dama ce yi kaza da wani, da ya umurce ta haɗe ƙaruna, ba ta haɗe shi ba, ta haɗe shi. Mun fahimta? Da dukkan wani wanda ya yi wuce iyaka ƙasa, in Allah ga dama zai yi tasarrufi da ƙasa mai ta halakar da shi. To ashe ko a nan yanzu tana ƙarƙashi ne tasarrufin Allah ne. Amma kaga wannan fasara ce wanda ke na son zuciya. Wal farqu bainahuma azim, mala ya ce bambanci tsakanin su abu ne mai girma. Fa ala kulli hali, mala ya ce akan dukkan kowane hali, ukarrir, zan maimaita muku da har yanzu, ihzaru fi babi sifati, wallahi ku kiyaye akan babi na sifofin Allah. Idan kai wasa ka fada cikin babi, ko ne kaga mutum yana korewa, ko kuma kaga mutum yana mai ƙoƙarin siffantawa, to wani abu ne mai hatsari. An takhudu fi shay'in wa lam yatakallam fihi salaf salih, wallahi ina tsorata da ku, kar ku zo ku fada ku yi magana, ku afka ko ku kutsa. Takhudu shine ne kutsawa, fi shay'in, a cikin wani abu na sifofin Allah, lam yatakallam fihi salaf salih, wanda magabata na ƙwarai ba su fada ciki ba su yi magana kansa ba. Kaka zo kai magana kawai, kai shiru kai ma. In aka faɗi siffan Allah subhanahu wataala, manzo Allah bai ce komai ba, sahabbai ba su ce komai ba, kai ma kai shiru, saboda su ne ɗaliban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za su ce komai akan siffan Allah ba sai abin da manzo Allah ya faɗi. To kai ma in sun yi shiru, kai ma kai shiru. Yaqulu ba'd ulama, wasu daga cikin malamai suna cewa man lam yas'ahu ma wasi'a al-sahabati wat-tabi'ina fala wasi'a Allahu alayhi. Duk wanda abin da ya ishi sahabbai da tabi'ai shi bai ishe shi shiru ba, to Allah ba zai yalwata masa ba.
Ma'ana kar Allah ya lota masa, mummuna addu'a suke yi. Wannan magana Imamu Ahmad bin Hanbal ne. Lokacin da Jahamiyawa suka bayyana suna cewa Allah bai magana. Mun fahimta? Suka ce Qur'ani ba magana Allah ba ne, halitta Allah ne. Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa to wai shin wannan magana da kuke faɗi manzon Allah ne ya faɗi da kansa? Yace a'a. Shin sahabbai ne suka faɗi wannan magana? Yace a'a. Yace manzon Allah ya san da cewa Qur'ani magana Allah ne, bai ce halitta ba, yayi shiru. Shi musu ma sahabbai sun tabbatar da cewa Qur'ani halitta ne, ba su ce abana kai magana Allah ne, ba su ce halitta ba, suka yi shiru. Kai ba za ka bi abin da sahabbai suka faɗi akan abanan Qur'ani ba da manzon Allah? Yanzu ba zai isan maka abin da ishi su ba. Yace to saboda haka idan baka isa, bai isa maka abin da ka isan masu ba, abin da isan masu ba, to fala wasa Allahu lak aw kama qala. Shi ma shugaban wanda ke wannan cikin lokacin yake cewa mai man lam yasi'ahu ma wasi'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa tabi'ina fala wasi'a Allahu lahu. Duk wanda abin da Allah, abin da ya isa ma manzon Allah bai magana kai ba, sahabbai ma ya ishe su ba su magana kai ba, wani bai magana kan wani abu, ka Allah ya lauta masa. Wannan mummuna addu'a ne aka yi mutum. Saboda ka duk abin da aka ce Allah yana da shi, kawai kai imani yana da shi. Idan ka ce bai da shi, ina ka taɓa ganin Allah bale ka ce bai da shi? Mun fahimta? In ka kamanta, ina ka taɓa ganin shi bale ka gane yayi kama da na wani? In ka ƙaryata kuma ka yi aikin kafirci. Mun fahimta? Saboda ƙaryata Allah kafirci ne, ƙaryata manzo Allah kafirci ne. Sai dai kawai idan mutum ya lokacin da yayi sai a gane cewa me ya yake shubha ta makale masa, sai aka wada ita. Ko in kuma yana da wani jahilci, sai aka saboda jahilcin sa a lokacin. Wannan shine ƙarshen magana akan me abin da ya shafi imani da Allah subhanahu wataala a cikin wannan hadisin. Lokacin kira sallah ne ba? To. Barnawi. Mun fahimta? Na'am. A cikin wannan littafi Fatawul Hamawiyya, da sharhi ne a gabana, sharhin malamai guda biyu, a Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi Ar-Raji'i da kuma Sheikh Saleh bin Abdulaziz Ali Sheikh. To a cikin wannan littafi din, bayan Ibn Taymiyyah ya koro ayoyin da suka magana kan sifofin Allah subhanahu wataala, kuma ya koro hadisan da suka magana kan sifofin Allah, ya kuma zo ya sanya wannan ka'ida wanda zan karanta yanzu. Yace wa mahali ma'a ta'limihim kulla shay'in lahum fihi manfa'a fi ad-din, wa in daqqat an yutraka ta'limihim ma yaqulunahu bi alsinatihim wa ya'taqiduna fi qulubihim fi rabbihim wa ma'budihim rabbil alamin. Ma'ana yana magana ne akan raddi ga waɗanda suke cewa wai ai sahabbai ba su yi magana akan sifofin Allah ba, sahabbai ba su ce akwai sifofin Allah ko kuma sai a ba ne suna tafwirin sifofin Allah ne, su ba su yarda cewa akwai maganganun sahabbai akan sifofin Allah ba. To shine Ibn Taymiyyah yake cewa yana daga cikin abin da yake wa min wa mahal, ma'ana daga cikin abin da za a kore masahabbai ma a ta'limihim, tare da koyan su da suka yi kullu shay'in, koyon da suka yi na kowane abu, ma'ana koyon da suka yi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na kowane abu, lahum fihi manfa'a, dukkan wani abin da ke da mai amfani fi dini, a cikin addini, wa in daqqat, ko da abun ka zama dan kadan ne, dan ƙarami ne, sun koye shi. Wa an yatruka ta'limahum, kuma ya zamo tunda sun koyi dukkan komai, kuma a ce sun bar koyan ma yaqulunahu bi alsinatihim, sun bar koyan abin da za su faɗi da harsunan su, wa ya'taqidunahu fi qulubihim, kuma abin da za su kudurta a zuciyarsu, fi rabbihim, akan mahaliccin su, wa ma'budihim, kuma abin bautan su, wa rabbil alamin, ubangijin talikai. Mun fahimta? Ma'ana idan dai abu mai amfani babba da ƙarami an ce sahabbai sun koya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wai sanin ilimi akan Allah mahalicci kuma shine kuma za a koya ba? Mun fahimta? Ai Allah ya ba da labari akan kansa ko? To kai imani da shi, shi da ma bana ke so. Manzo Allah ya ba da labari akan Allah ko? Shi kenan kai imani da shi shine.
Amma ya ce wai a'a, wai sahabbai ba su taɓa samun wani abu na ilimi akan cewa wai siffofin Allah ko sunayen Allah ba. Wannan ƙarya ce. Allah ya faɗi sunayen sa masu yawa cikin Alƙur'ani, manzo Allah ya faɗa mana su a cikin hadisi ko sanin siffofi Allah ya ba mu labarin siffofinsa da yawa cikin Alƙur'ani, ko manzo Allah ya ba mu magana, ya ba mu labarin siffofin Allah a cikin hadisi. Mun fahimta? Yace allazi ma'rifatuhu ghayatul ma'arif, wanda sanin sa shine makura wajen sani, ma'ana sanin Allah shine matakin farko. Shi yasa a lokacin da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama annabi, ba karanta da mutane sallah ba, ba karanta da su azumi ba, ba karanta da su zakka ba, sai da manzo Allah shekara 10 ana sa sanar da mutane waye Allah, waye mahaliccin su, menene haƙƙin su akan su. Shine abin da karanta mutane shekara 10 a Makka, ba maganar sallah, ba maganar azumi. Sai saura shekara 3 ya hijira aka sauka masa da maganar sallah, saboda san waye Allah ko yana sun tashi bauta masa ba su kamanta shi da wani ba. Mun fahimta? Shine asalin dalilin da yasa aka karanta da su waye, mai haƙoƙin Allah akan su. Mun fahimci wannan? Wal wusulu ilayhi gayatul matalib, malai cewa kuma isuwa zuwa ga wannan ilimi, ka san waye Allah, ka san darajarsa, saboda ka bauta masa cikin kwanciyar hankali, ya daga cikin mafi makura abu da ke nema ga mutum yi. Bal hadha khulasatu da'wati an-nubuwa. Malai ke cewa a wannan ma shine asalin keɓantacce mai mana, shine gaba ɗaya matattara na mai da'awan annabawa gaba ɗaya, saboda suna zuwa su karantar mutane waye Allah, mai haƙƙin Allah kan ku bauta masa. Shi ne wanda suke karantar da mutane. Mun fahimta? Duk abin da ya zo na bauta to yana ƙarƙashin waɗannan ne gaba ɗaya. Duk wani abu ne zo da'a ko kyauta ma iyaye ko kyauta ma wani mutum, wannan ya zo ƙarƙashin waɗannan ne gaba ɗaya wanda aka faɗi akan Allah subhanahu wataala. Sai malai yake cewa wa zubdatu risalati ilahiyya, kuma wannan shine asalin matattaran me saƙon Allah gaba ɗaya. Ko ai kuma annabawa ne su zo suna mutane Allah shi kaɗai cancanta abota masa, saboda me? Shi ya halitta, shi ke ba da lafiya, shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke kaza. Ka san shi a haka, to wajibi ne ka san waye Allah, ka san shi haƙƙin da abin da ya maka na haƙƙinka, to kai kuma ka san yadda zaka bashi ne haƙƙinsa. Shine abin da yake asalin me zubda na da'awa annabawa gaba ɗaya. Fa kaifa yatawahhamu man fi qalbihi adna miska min imani wa hikmatin alla yakuna bayanu hadha al-bab qad waqa'a fi rasuli ala gayati al-tamami. Yake cewa ta yaya za a samu wahami, ma'ana dimaucewa, ga duk wanda ya kasance zuciyarsa tana da mai mafi ƙarancin rabo min imani, daga cikin imani, wa hikima, da kuma ƙarancin hikima, Allah ya kunu bayani hadal bab, ya zamo babi, ma'ana babi na bayanin wannan matsala na siffan Allah, qad waqa min ar-rasul, ya zamo cewa bai auku daga manzon Allah ba, ala gayati tamami, bai zamo ya auku daga manzon Allah cikakken shi kai tsaye ba, wai har sai wani ya zo ya fada kwakwalwar shi yayi bayani. Kun fahimci annabi malaka magana nan? Ma'ana ba mun ji a cikin maganan malam ba cewa suna fasara abin da kamanta Allah da shi, su kamanta Allah da wani abu. Kaga wannan ya nuna cewa to in dai manzon Allah shi bai buɗe baki ya kamanta ba, to wai sai kai ne mai tunanin ka yanzu tunanin ka ya zama mai kyau ka kamanta Allah da wani abu wanda manzon Allah bai kamanta shi ba. Kaga makuran bayan da manzon Allah ya kan sifa Allah ya tabbatar da shi kawai. Allah na da kaza shikenan, Allah na da kaza shikenan, ba za ta manzon Allah ce ga yanda abin yake ba. Kaga makuran bayanin manzon Allah shine ne ya tabbatar da siffan kawai. To kai ma a yanzu in kana da hankali ka tabbatar da siffan kawai ka huta. Shine abin da Malam Ibn Taymiyyah ke kawo mana. In dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi wanda aka bashi sako, wanda ya fi cancanta ya bayanin duk abin da ya dace ya bayani, ya tsaya a nan, to wai sai mutum ne mai dan ƙaramin rabo a wajen tunani da hikima, wai shine kuma zai bayani kuma sama na manzon Allah, kuma ya zama kuma bayani mai kyau, sai dai bayani na karkacewa. Kun fahimci wannan jama'a? Yace summa idza kana qad waqa'a zalika minhu famin al-mahali an yakuna khairu ummati wa afdali quruniha ko qassaru fi hadha al-bab. Sai ce to in ma kuma suka ce wai manzo Allah ya fasara, to idan ya kasance daga cikin abin da shi ma zai koru, idan ya kasance mafi alkhairi al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan wannan, sannan kuma fifitan karni ma'ana sahabbai da tabi'ai su kuma su zamo sun tauye ba su ba da bayani ganin manzo Allah ba, ba zai zamo ya samu wannan ba fi hadal bab, a cikin wannan babin ba. In dai manzo Allah ya fassara to su ba su nakalto mana ne, to tunda ba su nakalto ba to ya tabbatar cewa manzo Allah bai fassara wani siffar Allah ba, ya bashi hakan ne tabbata kawai. To mu ma ya kamata mu tsaya kamar suka tsaya ko?
Yace za'idina fihi aw naqisina anhu. Ba za a taɓa samu a ce sahabbai da tabi'ai gaba ɗaya sai ittifaqi akan cewa su yi ƙari akan siffan Allah ko kuma sargin abu daga cikin siffan Allah ba. Haka nan suka bar shi. Kuma manzo Allah ya tabbatar cewa me manzo Allah ya ce ne wannan al'umma za ta tattaru akan me ba, akan bata ba. Su ai kan gaba sahabbai su ne fitan tanta ce ba za su taɓa tattaru akan bata ba. Ta abin da sun tattaru akan shi menene? Shiriya ne. To tun da ko kaga ko ba taɓa fasara wani siffan Allah ba gaba ɗayan su ƙaɗi ba, ba taɓa samun wanda da sun sahabbai ya fasara siffan Allah ba. Kawai tabbatarwa ke ar-rahmanu ala arshi sawa, mai rahama ne ta kan arshi, shikenan kawai.
Shi ya bawa kansa sani.
Ya fa kai sani, domin da Allah ya ga dama ya ba mu sanin sai ya balla mana ce ga yanda ya sai bai ba mu ba. Sai za ce wa ma utitu min ilmi illa qalila. Mun fahimci wannan?
Za su malam. Allah minti ɗaya.
Na'am.
Ina so in ja hankalin ɗan kwana da ni kaina.
Na'am.
Akan abin da kake suka nuna mana. Duk wanda ya karatu a Zaria, kila ɗaya biyu, akwai wata Faculty of Art and Social Science.
Na'am.
Suna koyar wani course, Maths sunan course ɗin.
Eh.
Maths, ni dai ban yi fasa ba.
Magni.
To yadda kake so ka bayanin nan, akwai philosophers, akwai mutane da ke ɗan ilimin da ake digiri, me ake cewa masu ilimin nan.
Falsafa kenan.
Philosophers, yau duk abin da ke nuna mana suna shishigi a cikin addini.
Eh.
Duk abin da ke nuna so ake a nan bai faɗi waɗannan abubuwa ya ba mu shi a dunkule. Kaga kamar yadda kika sabai su amma yanzu mutane sai su nemi shiga cikin nan su nemi su kauda ainihin siffofin Allah da sunan da ke to philosophers haka suke.
Gaskiya ne. Kwakwale mutane akan gaskiya. Sosai.
Shi yasa suke ruɗe mutane.
Gaskiya ne.
Yanzu in ka je ABU first year da ban sani yanzu ba. Za ga da an fara lectures new fresh da sun je wallahi sun daina sallah.
Subhanallah.
Wallahi tallahi saboda wannan masu na shigar su.
Subhanallah.
Za shi ɗaya ɗaya za a nuna maka babu Allah kawai.
Subhanallah.
Akwai irin su Aristo, irin su to waɗannan mutanen wallahi to idan to
Sosai. What Haris, Aflaton, What Haris, Ariston, dama wani shine malaman falsafa na baya baya kenan, kafirai ne kuma ba musulmai ba ne.
idan ba ka da ilimin da yake cewa ɗin na kasa abin annabi dai mun yarda da shi ko mun ga abin da ya ga mana dukkan annaba da suka zo suna koya mutane Allah na akwai da tun daga annabi tun da annabi Nuhu ku gani ta nawa Allah kaɗai ke son ga mutane su bauta sai wani ya zo zai ga maka yadda ke zai ne baka fuska ga Allah babu Allah ka yadda to wannan shi ne yake ga rashin ilimi ne ke ƙwaran mu wallahi sai ga masa sallah sun daina kawai ina za su ga wai kai ka gani to wai ka.
Sosai. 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 Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kun fahimci maganar ciyaman ko? Ka san shugaba dama shugaba ana son shi ma ya dinga magana ko? To kaga shugaba ya magana. To idan aka samu shugaba shi karan kansa abu ne mai datarwa ne sosai. A samu wace shi shugaba ma cikin shi wanda ke shugabanta al'umma yana saurin idrakin abubuwa, shi ma abu ne na ni'ima mai kyau. Saboda aka samu shugaba bai fahimta abubuwa to za a samu matsala. Kun fahimci wannan? Shi ma wani nasibi ne wanda ya kamata mu gode ma Allah ko? A ce ciyaman shi ma da kansa yana da wannan ilimin, kaga ai alhamdulillah. Mun fahimta? To wannan shine magana Ibn Taymiyyah tana da yawa. Amma wannan shine abin da malamai suka yi bayani cewa in dai kana son kai magana kan sifofin Allah to ka san irin wannan ilimin da farko kenan. Kar ka zo ka shiga inda ba a kai ka ba, kuma ka a kai ka zo ka ce ba za ka karasa ba. Ma'ana me ma'anar cewa ka kai ka zo ka ce ba za ka tabbatar da sifofin Allah ba? Kaga mutum ya ki karasa inda ka kai shi. Shi Allah ya tabbatar, manzo Allah ya tabbatar, shi kuma sai ya ce ba zai tabbatar ba, kaga ya tsaya ba kenan. Mun fahimta? Ko kuma mutum ya shiga ya tabbatar din, shi kuma ya ce zai kamanta, kaga shi kuma ya kai har ya wuce iyaka. To abin da ake so shine ka zama tsakiya. Ba ruwanka da korewa, kuma ba ruwanka da me da tabbatar da yanda yake. Kawai ka tabbatar da shi kawai shikenan ka huta. Mun fahimci wannan? Wannan duk duniya duk wanda ya fada ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan yana da magabata cikin kafirai. Yana da magabata cikin kafirai. Kamar ku ji magana. Akwai malaman da in ya kama wata nan ba da tarihin su shine Aflaton, sannan Ariston, sannan Wat Haris, sannan Ibn Sina da kai yana magana wanda zaka ce malaman mathematics wai musulmai duk ba musulunci suka karanta da mutane ba. In tarihin za mu karanto shi nan zaka sha mamaki. An fahimta? Eh, a lokacin kafin ya shiga cikin ilimin falsafa musulmi ne. Amma wai da aka sami wasu mutane sai suka bayyana su suna kore sifofin Allah, sai suka shiga wasu za su koyi ilimin, in suka koyi ilimin suka yi zurfi a kai sai su yi masa raddi. Abin da suka shiga kenan. Suna shiga kuma sai suka rubuta. Suka waye gari suna magana cewa babu wani magana Allah, nature ne kawai. Komai nature ne.
Kaga sun kafin.
Kaga sun zama me? Yan ɗabi'a kenan. To wannan shi abin suka ba da ciki. Tarihin suna nan, duniya ba ta manta tarihin su ba. Ko yanzu ka buga za a baka tarihin sa. Cikakke. Na.
Wannan yana cikin su Ibn Khaldun.
Ibn Khaldun. Shi Ibn Khaldun Kamar yadda na ga wasu malamai sun bayani akan wani littafin sa, kuma sun yabi littafin gaskiya da kyau. An fahimta? To amma dai ya zo a cikin zamanin fitina. Za ka iya samun shi kila wani abu ya ɗebe shi, amma shi gaskiya bana ganin daga cikin irin su Ibn Sina, Ibn Khaldun ba, bana ganin daga ciki. Duk da ban taɓa bibiyar tarihinsa gaba ɗaya ba, amma na karanta tarihinsa 2000 2008, na karanta tarihinsa, sai dai ba wani complete ba ne, just kawai summary aka ba da. Mun fahimta? Kuma an ba da labarin wani littafi nasa wanda yayi, kuma malamai sun yi magana kan mai kyau ne, sai dai ban taɓa bibiyar littafin ba gaskiya. Mun fahimta? Yawwa. Saboda shi ma shiga cikin, ya fito a lokacin zamanin fitina, ya zo a cikin zamanin fitina. To dole cikin zamanin fitina ko dai ga shi, shi yana masha Allah mutumin kirki ne, amma shi ma dan ɗebi wani abu wanda ke na kuskure. To kaga wannan shi ba za a fitar da shi daga cikin Ahlus sunna ba, sai da ce me ya ɗebi kuskure a cikin kuskuren su, sai a yi maganar kuskura ce to Allah ya fi masa, shikenan. Dama shi da ɗabi'a ta Ahlus sunna wal jama'a ko. Amma wanda ya riga ya fita ya tabbatar da cewa ba wani magana Allah ne ne kawai. In kaga mutum yayi rayuwa haka ne ya zo masa dama, haka naturally haka dama zai zo. In kaga mutum yayi gajeruwar rayuwa naturally haka dama kawai abin ya zo mashi. In kaga mutum ya tsufa naturally haka ya zo mashi. In kaga mutum ya mutu ma haka ne, nature ne kawai haka suka zo. Su Ibn Sina da sauransu, su Farabi, su Ibn al-Arabi, wannan duka suna da cikin mai waɗannan mutum ce idan ta kama wata dole mu ba tarihi zan ba da, musamman Aflaton, Ariston, waɗannan dama kafirai ba musulmi ba ne dama asali waɗannan. Amma su waɗannan da Farabi da Ibn Sina su da musulmai ne, amma daga baya suka kai matakin ne su ma sun shiga cikin tafiyan waɗancan. Allah ya kiyaye, Allah ya ba mu ikon dacewa. In Allah ya kai mu karatu na gaba sai mu shiga abin da shafi babi na imani da mala'iku kamar yadda yake a ciki insha Allah.
Wala amma Ibn Arabin nan kaman akwai ɗan Ahlus sunna ko?
Barakallahu fik, barakallahu fik. Kun gane tambihin da yake? Ibn Arabi guda biyu ne, sai dai a kiyaye wajen karantawa. Idan ka ji karantawan kawai za ka gane ga wanda ake nufi. Sai dai shi na tambihi ne saboda mutane su fahimta. Saboda kawai ta haka lokaci an faɗa wani kaji an ce to akwai cin karo kenan ko? In ka ji an ce Ibn Arabi, Ibn Arabi haka, Ibn Arabi, to wannan shine wanda ba Ahlus sunna ba. Amma kaji an ce Ibnul Arabi, to wannan shine Ahlus sunna. Shine Muhammad bin Abdullahi Abubakar Muhammad bin Abdullahi Ibn al-Arabi, cikin manyan manyan malaman Malikiya. Yayi ma littafin abannan Muwatta, ya mata sharhi, ya sa suna Al-Qafas ko Qafas biduni alif dalam, ya mashi wannan sharhi da in ka kalli wannan littafi za ka samu fa'ida masu dimbi yawa. To wannan shi Ahlus sunna ne. Amma Ibn Arabi shine wanda ba Ahlus sunna ba, shine wanda suka tafi akan wannan matsaloli na me na sufiya tun a baya. Allah ya kiyaye. Insha Allah sai mu takaita a nan. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Na'am.
Shi da ya za mu yi da wasu suna shiga shubuha.